To mun ji ana ta wani hayya hayya wai an naɗa sarkin waƙa, wallahi ƙarya ne. Ƙarya ne, sarkin waƙa ƙwaya ɗaya ne muka sani a arewa, shine Naziru Sarkin Waƙa, kuma kowa sai ya jira. Kowa sai ya jira, wallahi Allah, kowa sai ya jira. Sarkin waƙa ƙwaya ɗaya muka sani shine Naziru Sarkin Waƙa. Duk wani wanda zai je ya ba da kuɗi don a bashi sarauta ya zo yana tunanin shi wani ne, ƙarya ne. Ƙarya ne. Kuma abu ma ya bayyana, mu mutane ba sa so, ba sa so, mu ma ba ma so. Ba ma yi, wallahi ƙarya ne, kowa sai ya jira wallahi. To mu ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ƙarya ne. Mu ba mu san wani sarkin waƙa ba in ba Naziru Sarkin Waƙa ba. Ba ma yi, ba ma yi, ba mu san wani sarkin waƙa in ba Naziru Sarkin Waƙa ba. Duk wani wanda za a je a bashi sarkin waƙa hayaniya ne, ƙarya ne, ba ma yi, sai ya jira wallahi.
Jama'a, an naɗa shugaban mahaukatan ƙasa Hausa, Dauda ba? Mu mun so a ce 'yan Daura yadda sun ka samu riƙon fastocin nan naka, kai na sun ka samu riƙo haka nan. Sakamakon kayi butulci ga wanda suka gani jagaban, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Allah a sanadiyar ɗaukaka ka, Allah ya kawo ma ɗaukaka, amma ta sanadin Muhammadu Buhari. Sakamakon duk wani babba wanda a ƙasa ga ka raɓe shi na sanadiyar Muhammadu Buhari. Amma daga ƙarshe kai mai butulci, ka aibata gwamnati ta kuma ka aibata mulki ne, sannan ka nuna gazawa ta ga al'umma. To wannan abun da ka yi ya ci ma 'yan Daura rai, ya ɓata musu rai. Sannan har ya mutu, kwana ukun da aka yi a ruhe, ba ka yi ma iyalai ne ta'aziyya ba, sannan ba ka yi ma su 'yan Daura ta'aziyya ba, ba ka yi ma al'ummar Najeriya ta'aziyya ba. Babu inda an ka wallafa ga social media cewa Dauda Kahutu Rarara ya yi ma marigayi tsohon shugaban ƙasa ta'aziyyar rasuwa ta. Saboda haka mu mun so su damƙe ka su koya ma hankali. Kenan mai Daura bai nan, shi yasa an ka naɗa wanga mulkin naka na shugaban mahaukata. Don mu a matsayin mu shugaban mahaukata kake, a matsayin a wurin mabaratanka, eh, nan kake sarkin jahilan ƙasar Hausa. Sannan ba taɓa sarkin da ya naɗa maka ne rawani sai kai, kai ɗan uban iya yi. To rawanin nan ka cire shi, ba jahili irin wannan rawanin da ka gani. Sannan masu haɗa ka da sarkin waƙa, jahilan nan irin su wanga yaron nan naka na wani wanda ka kashe ma zuciya kai mai aure, ko kuɗi bai iya biɗa ya koma POS, shi ya iya kai ne da Naziru Sarkin Waƙa.
Rara, ra ra ra, wallahi wanda ya maka wannan naɗi, na rantse har da Allah haushin ka yake ji. Ga dai mutane kusa da kai ko? Wallahi haushin ka suke ji. Wallahi an gaya maka ba farin ciki suka zo taya ka ba, barin gaya maka idan baka sani ba. Domin kai wawa ne. Da Allah dubi Rara kaman biri. Wani irin ɗauri ne wannan? Ga mutane kusa ga su Alinu, wannan ɗaurin ya kamata ya gaya maka, ya ma ce maka bai yi ba. Amma haka haka suka baka da kayanka. Ka san cewa ba masoyanka ba ne. Wallahi ba masoyanka ba ne. Kai, abin da ba zai maka kyau ba zai maka kyau ba fa. Sarauta ba zai ma kyau ba, bai ma yi kyau da kai ba. Ka je lokacin dakta nan aka za ka kifa ma wannan hulan akai, wai kai dakta, hulan nan kawo kyau bai maka ba, ka yi kaman kuran wasa a wannan kayan. Yanzu dube ka nan, wallahi kamar wani tsohon boka. Ni wallahi da na ga ana cewa sarauta sarauta ko, na ɗauka wallahi wani boka ne, irin sarauta na irin bukin na bokan yanan da ake yi, wallahi na ɗauka shi ne, wa shirara ne wannan. Dan Allah dube ka cikin wannan raunin kaman biri. Ko kyau baka da shi. Wai kai ala dole dole duk abin da mutum ya yi sai kai ma ka yi. Kai wani irin munafiki ne, dan hasada. An yi magana yanzu wani zai ce wai kai ake ma hasada. Kai dan iskan gane, maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, maƙiyin al'umma Allah, shine za a muka hasada. Kai wanga ne za a maka hasada. Wallahi da kai da duk abin da ka tara, ni ko a kallon ido na bana kallon shi, na rantsi har da Allah. Da kai da wannan matan naka, wawuya mata Aisha Humaira nan, ba ku iya sa kaya ba gaba ɗaya. Dubai da ka fito a nan wurin, wai kai sarki. Ma uban waye baka sa wannan sarautan to dan Allah? Eh, uban sarautan ma bai yi kyau da kai ba. Bai yi kyau da kai ba. Bai yi kyau da kai ba. Ni wallahi da na gaishe, na rantsa har da Allah ko ba zata Rara da cikin wannan wurin ba. Ni na ɗauka wallahi wani buki ne ake yi irin na yan bokanye nan, sai shi wannan mutum shine sarauta. A shi Rara ne a cikin wannan rawanin, ban sani ba. To wallahi duk wanda ya ɗaukara muku wannan abin haushin ka yake ji, shi ma baya buƙatan ka zama wannan sarkin, bayan da ya iya ne kawai, barin gaya maka. Kawai ya mamaka maka wannan abin shikenan kawai.
Kai ala dole ba duk abin da kaga mutum yana yi a rayuwa ko abin da zai mishi kyau ne, sanan da zai mai abu ne shi yake yi. To kai ba haka ba, kai ba haka ba. Kawai karambani ne maka yawa. Kai ala dole sai ka zama dakta, sai ka zama sarki, wai sarkin mawaƙa da duniya, hutsun uwarka.
Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Duk wanda zai ɗau lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki.
Ashe dai ya tabbata dukkanin wani wanda yake waƙa, in dai da harshen Hausa ne, in dai da harshen Hausa zai furta ya yi. Yanzu ashe ya tabbata kenan shugabansa ko sarkinsa shine Alhaji Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda yake ayyanawa da bakinsa, kamar kuma yadda mai martaba Sarkin Daura ya tabbatar, kamar yadda kuma kakaki ko mai magana da yawun fada ya ayyana mun dalilin da ya sa dukkanin wanda wannan masarauta ta naɗa shi matsayin wani matsayi, to matsayin na ƙasar Hausa ne baki ɗaya. Asali ne, tarihi tun tale-tale. Ga kaɗan daga cikin bayanan.
Usman Ibrahim Yaro, sarkin labaran masarautar Daura. Kai tambaya daidai da inda ya kamata, ka zo gidan Hausa ne.
Masha Allah.
Domin nan masarautar ta ce cibiyar daulolin sarakuna na ƙasar Hausa.
Na Hausa baki
Idan ka bincika ga tarihi, kowace masarauta ka je ka ɗauko kundin tarihinta, za ka ga idan ka je Kano za ka ga Bagauda. Shine wanda ya fara jagorantar mulkin ƙasar Kano. Akwai kuma yau a Katsina. Akwai Gunguma a Zazzau. So daga nan ne aka naɗa su. Aka tura su domin su je su koyar da waɗannan dauloli tarbiyya ta mulkin jama'a. So wannan shine samun asali.
Wato dukkanin wannan masarautu su ake cewa Hausa bakwai ne?
Masarautu. Ashe Hausa bakwai, kuma akwai ƴan ƙannan su bakwai. Akwai Zamfara, akwai Gobir, akwai Kwararrafa, akwai ƙasar Nufi, akwai Yawuri.
Na'am. Su ne banza bakwai?
A ƙanne bakwai muke ce musu a yanzu. Aka ce banza kai zaka zuba daɗi.
Gaskiya ne.
Martaba sarki da ya zo a tsari tarbiyya da hange irin nashi, sai ce ƙanne bakwai kuma a ƴan uwa bakwai.
Masha Allah. Wato duk wani Bahaushe basarake daga nan gidan ne.
Daga nan gida.
Daga nan gidan ne. Wannan ya sanya idan aka naɗa mutum a nan sai ya zama na ƙasar Hausa.
Na ƙasar Hausa.
An taɓa irin wannan naɗi ko yanzu a fara?
A'a, wannan ba shi ba ne kusan na farko. Kuma ya samo ne tun iyaye da kakanni ta zamanin zamunna. Shi naɗin a wannan zamanin da ake yin shi saboda ƙara danƙon zumunta na waccan tarbiyya da aka yi. A da dauloli suna zaune ne, wannan ya murƙushe wannan, wannan ya murƙushe wannan. So lokacin da Turawa suka zo, aka sami yanci, aka samu damammaki, aka rarraba ƙasashe da jihohi. Kowanne yana zaman kanshi. So ƴan rikice-rikice suka saso su daular sarakunan ƙasar Daura suke tura wakilansu waɗannan garuruwan domin su kama musu sha'ani yadda al'umma za su zauna lafiya. So ta wannan yanzu da aka samu wannan yancin, kowa na da damar shi, aka raba sarakuna, aka yi jihohi. So wancan zumuncin na iya da kakanni bai kawo ba. Shine a wannan matsayi a kuma wannan dama sarakunan mu na wannan gida sukan zaƙulo jajirtattu, shahararrun mutane, kamulallu, amintattun waɗannan sarakunan na wannan dauloli na ƙanne da daga nan suke kira janyo su domin su ba su sarautu da matsayi domin ci gaba da taimakawa ƙasa da al'umma.
Wanda dama daga nan Da al'umma baki ɗaya. Masha Allah, za ka kawo mana misali ko da mutum ɗaya biyu wanda aka taɓa naɗawa?
Akwai na farko wanda mai marigayi Muhammadu Bashar ya naɗa, mai girma tsohon gwamnan jihar Jigawa, Alhaji Saminu Ibrahim Turaki, a matsayin turakin ƙasar Hausa. Akwai tsohon Inspector General na Najeriya, a garkuwan ƙasar Hausa, Alhaji Ibrahim Coomassie.
To duka shi marigayi Muhammadu Bashar Mai Daura shi ya naɗa su.
Muhammadu Bashar. Adami a wannan dama a yau in Allah ya yarda mai martaba sarki zai naɗa wasu.
Zai naɗa wasu.
Fitattu daga cikin wannan daulolin. Yan uwa da ƙanne bakwai.
Kamar yadda wasu ke zato kenan, har wasu zaji suna ayyana cewa wai a shi Alhaji Dauda Kahutu in an bashi sarki a ƙasar Hausa, ya za a bashi na ƙasar Hausa baki ɗaya, sai dai a ce na ƙasar Daura. Ai ba a sa bashi, wato ba su san yadda
Tarihi ne. Tarihi ne kuma kowane lokaci ana ƙoƙarin a fahimtar da mutane tarihi. Kuma masarauta tana yi ne domin al'umma su san me aka baro baya kuma ina za mu Shine suke tanda suka yi ɗauko ne tunanin na janyo ƴan uwan nasu da ƙannansu sake haɗuwa kamar yadda ake a tare zamanin zamanin.
Ina za a nufa. Kamar yadda ake a baya. Wai sarkin nan na nawa ne?
Shine na 60 a jerin sarakuna.
Na 60 a jerin sarakunan ƙasar Hausa.
Muna da sarakuna ɗaya 86 haɗa mata guda 17.
Duka?
Eh, sarki na yanzu shine na 60 a jerin sarakunan Hausawa.
A jerin
A jerin Hilani kuwa akwai sarakuna guda tara wanda suka mulki wannan daula.
Wanda suka
Idan kan lissafa a tarihi, ina ga ko in ce Afirka ko duniya baki ɗaya, babu masarautar da daula sarakuna suka riƙi yawan sarakunan Daura.
Na Daura.
86.
Wato ita ce dai asalin masarautar ƙasar Hausa.
Ka bincika a tarihi.
Wai kenan kuna nufin Daura ta fi ko ina zama cikakkiyar Hausa?
Za ka gani a zahiri.
Har da mu Kanawa duka?
Kanawa ai kanne ne, kanne ne, kanne ne.
To amma dai Hausa ta fi daɗi a Kano ko?
Ai to ai ka san me aka ce, dokin me baki wani lokacin ya gudu.
Kuma gaudan da ya je
Mu ai barko ne, ba ma talla.
To an ce baya jidda, ai da baya ji ne ko?
Wanne yare ne?
Shi baya jidda.
Da ya zo ƙasar Hausa Balarabe. Ka san al'umma Hausawa, yadda Hausa take da faɗi, kusan yanzu tana neman ta zama ta shidda a duniya.
Baki ɗaya.
A duniya baki ɗaya.
Gaskiya ne.
Saboda ba ta ruwar yaranta. To shi lokacin da baya jidda ya zo ƙasar Hausa, yana yare da Larabci. Mutanen da suke mu'amala da shi sai suke laƙaba masa mutumin da baya ji a da. Baya ji a da, sai sunan yayi kwatin kuma Baya Jidda.
Allah sarki. Baya Jidda.
Sai aka ajiye wancan Jidda.
Na'am. Kuma ya dawo ya ci gaba da ji.
Ya ci gaba dai saboda mu'amala.
Na'am. Amma shi kuma ya yi wanzu da zuriya a nan ƙasar Hausa.
Ya zuriyar da zuriya. Akwai ɗan shi Bawo. Akwai ɗan shi Karar da Gari, wanda ya haifa da Bagwariya. Wadda sarkin Borno, mai na Borno, ya aura masa lokacin da ya ƙasar shi.
Masha Allah.
Aura masa ɗiya kafin su iso Daura, Allah ya ba ta haihuwa, suka zauna a
Na'am. A nan Daura.
A nan Daura.
Muna godiya da wannan tarihi. Kuma rijiyar nan ta kusa.